Yawwa, to masha Allah, na dawo bidiyo na biyu akan yadda mutum zai je ya yi deposit. Kafin ka yi deposit, ka tabbatar da kana amfani da Binance ko KuCoin da sauran exchanger da ka yadda da ita. Me na ce? Ko kana amfani da Binance ko kana amfani da KuCoin ko kuma sauran exchanger da ka fi yadda da su. Don kusan mafi akasarin duk wani ɗan crypto da wani wanda yake harkar online wani business, musamman waɗanda suke amfani da USDT, gaskiya sun fi ta'allaka akan wannan exchangojin guda biyu, Binance da KuCoin. Kusan mun fi gane musu. To duk wani wanda zai deposit ɗin dala daga wani guri ko zuwa wani guri baya wuce waɗannan guraren guda biyu. Sannan abu na gaba, in dai ka san baka da su ko kuma baka san yadda za ka yi ka sayi dalar ba, na faɗi sunan wanda za ka samu a cikin group, zai ma P2P ya tura ma adadin dala ko ta nawa kake so, ya tura ma ita cikin sauƙi. Na faɗi sunan wanda za ka yi wa magana a cikin group, zai siyan ma da adadin duk dalar da kake so, ka tura mai wallet address, ya tura ma adadin duk dalar da kake so ka je ka yi deposit da ita. To yanzu ina za ka je ka ɗauko wallet address? Ka je Binance ka turo dala ko kuma ka je gun wanda na gaya ma ka siya ya tura ma, shi ne zan yi bayani a kai. Kamar kullum, wannan ita ce exchanger. Idan kana so ka je gurin da za ka ɗauko wallet address ɗinka ka je ka yi deposit, yawwa, to gurin nan dai again, hannun dama na ƙasa can ƙarshe inda aka sa profile ɗin nan, nan mutum zai shiga. In ka shiga nan, ga my asset, ka shigo profile kenan, ga kuma wallet, ga my asset, ga wallet, ga account ɗin my asset zero, to sai ka canja ka taɓa ya koma kan wallet. Ga account ɗin wallet shi ma zero. To ka canja daga kan my asset ka dawo kan wallet. Mataki na gaba, wannan gurin da aka rubuta recharge nan za ka shiga. Gurin nan da aka rubuta me? Aka rubuta recharge, nan za ka shiga. To duk wanda ya san wallet address, wannan ita ce wallet address ɗin da ya kamata ka kwafa. Ga inda ake kwafi nan gun ɗan alamun nan gurin, kana ɗan taɓa shi ka ga ya rubuta "copy successfully". To shine ka yi copy ɗin wallet address ɗinka, za ka iya zuwa ka turo adadin dalar da kake so, ko $200, ko $500, ko $1,000, $1,500, har kan $50,000. Adadin abin da za ka iya deposit, adadin abin da za ka iya, adadin abin da za ka iya. Sannan suna yin charges. A ina? Zan yi mana bayani a gaba. Wannan gurin ka yi copy ɗin wallet address ɗinka, za ka je ka turo dalarka daga Binance ne, daga KuCoin ne, daga sauran exchangojin da kake so ne, ko kuma wannan wanda na ambaci sunansa a cikin group, admin ne wanda yana siyar da dala, in kana buƙata zai tura ma ko da dala nawa ce. In ka tura mai kuɗi ba shi da wata matsala, ba shi da wata damuwa, shaf shaf zai tura ma dalarka. Sai ka yo baya, bayan ka kwafi wannan wallet address ɗin, sai ka dawo baya. Kana turo dalarka, a nan inda aka rubuta total asset ɗin nan kan wallet kenan, gurin account nan da aka sa 0.00, in ka turo dalarka nan za ta zo, tana ɗan yin jinkirin zuwa, ka ɗan ba ta ‘yan mintuna kaɗan, insha Allahu za su sauke ma ita a nan gurin. A nan za ka ganta kan balance ɗin nan, total asset ɗin nan, a nan za ka ga USDT ɗinka in ka turo ko kuma in ka siya an turo ma. Mataki na gaba, in ka ganta ta zo nan gurin, sai ka zo inda aka rubuta transfer ɗin nan, wannan gun da aka rubuta transfer nan za ka taɓa. Kana taɓawa, dalarka ko guda nawa ce, kana taɓa nan gurin, wannan gurin kana taɓawa ta canja daga wallet za ta koma my asset, sai ka danna maximum. Ka ga yanzu ba mu da dala, zero ce. Da muna da ita za ta nuna ma a nan gun confirm transfer, amma in taka ta zo wannan gun confirm transfer ɗin za su nuna ma alamar zai taɓu. Kana taɓawa ka ɗebe dalarka daga kan ina? Daga kan wallet ta koma kan my asset, balance ɗinka zai dawo nan gurin. To wannan gurin da kake gani nan ne ya kamata in za ka fara yin trading ɗin AI a ga dalarka a nan gurin. Wannan gurin shi ya kamata a ce an ga USDT ɗinka. Ina fatan jama'a sun gane duk wani bayani da muka yi musu. Na gode, sai anjima.